Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Wai kina da labarin garin maganinmu na saki shiya kwafa? Nan gani nan bari kenan, ƙadangaren bakin tulu. Haka za ki gagara da wannan garin magani, sai dai a ga mai gida na ta rawar jiki a rasa dalili. Cokali biyu kawai kike buƙata ki sha da ruwan shayi. Domin samun magungunan mu, ku neme mu akan lambar waya kamar haka: 09167817243 ko 08100083349, ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan lambar waya 08160368755. Sirrin tsirai ya fito ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙalubalen rayuwa kashi na 10. Me ya kawo ku gidan maƙiyinku? Ya daka mana tsawa. Cikin rawan murya ya Abba ya ce, Ma'u ce aka sace. Ya kalli anti ya ce, kin ji ko? Alheri ba zai taɓa kawo su ba, marasa mutuncin banza. Isu i uwarsu Nafisa. Ta wani ƙanƙance ido tana faɗin, to kai ne ka sace ta da za su zo gunka? Ya taɓe baki ya ce, ato, tambaye su dai. Ya jiyo gare mu. A tsawace ce, to ko kuna zargin ni na sace ta? Sai ku tashi ku shiga ciki, ku dudduba ko ina ku ga ko za ku ganta. Har firij a buɗe, maƙaryatan banza maƙaryatan wofi. Ita allura ce da za ta ɓata? Na ɗago na zuba mishi ido. Ban san me yasa mutane ba su damu da ɓatan Ma'u ba, alhalin mutum ce. Kai ko daba ce ta ɓace ana alhini. Na lashe leɓena da suka bushe ina faɗin, ba haka ba ne baba. To ni zan tashi in dubo muku ita? Na girgiza kai da sauri ina kallon shi. Anti ta ce, banda iskanci, ta ya za su ce wai an sace Ma'u? Shegiyar yarinya mai yawon tsiya da kwaɗayi? Ba kwanaki na ji kana faɗin wai tana zuwa gurin wani mai shago yana iskanci da ita ba yana bata alawa? Shi ne za a ce ta ɓace? Ko dai ku je ku bincika ko wani gurin ta samu. Na rintsa idona da sauri, zuciyata na zafi. Wallahi ko abin da Sufiyan ya faɗa bai min ɗaci da ciwo irin kalaman anti ba. Sai nake jin kamar wuƙa take soka min a zuciya. Idan na fahimta daidai, so take ta faɗa min yarinya da bata yi shekara 10 ba, ta tafi gun wani ba sace ta aka yi ba. Wasu hawaye masu zafi suka gangaro akan kumatuna. A hankali na ce, yarinya ce ƙarama, har gida ki nafa suka zo suka ɗauke ta. A matsayinki na uwa, bai kamata ki faɗa haka ba. Ta watsa min harara. To mara kunya. Na mai da kaina ƙasa. Yana jira na ji mai Baba Sani zai ce. Duk da bana tunanin zai nuna mata ƙazantar kalamanta. Idan kun gama bayanin naku ai sai ku tashi ku bar min gida. Na ji, ya faɗa a kausashe. Ma'un fa? Na tambaya ina kallon shi. Ya watsa min harara. Bara na zuro buje na je neman ta. Ya ci gaba da faɗin, mutanen banza mutanen wofi. Ku je ku sanar da uwarku mana, tunda kun zaɓe ta a kanmu. Kuma wallahi daga yau sai yau, yadda sarki ya hana al'auranki, haka ni ma na hana ku tako inda nake. Dama dai ubanku ne ya haɗa mu, yanzu to babu shi. Don haka ku je can ku ji da masifar ku, marasa mutuncin banza da wofi. Zan yi magana ya Abba ya fusge ni muka tashi muka fice ran shi a ɓace. Yana jin Baba Sani na faɗin, mutanen banza mutanen wofi, har ni za ku zo ku faɗa an sace Ma'u? Uban me yana a ciki? Shashashai, marasa mutunci. Nan nan jiya sarki ya kira ni ya mun kat a kanku. Shi ne za ku lallaɓo yanzu? Muku uban me? Fadila ta ɗauka. Yo da wannan rayuwar da suke ba gwamma a rage musu nauyi ba? Baby ta tuntsire da dariya. Yaya Fadila suna rawar mazari fa. Ai yanzu da sauƙi. Hanna hango Zainabu tana kaɗa ƙugu. Suka kwashe da dariya su duka. Anti ta ce, wannan ka shiga uku dalin. An mutu an bar maka bala'i. Yarinya tun tana ƙarama ta san ta je gun saurayi ta kwana. Duka nawa Ma'un take? Sai na kasa jurewa, na dawo da baya na kalle ta. Na ce, Ma'u ba bala'i ba ce anti. Mu alkhairi ne a rayuwarku.
Alkhairin da ya fi da ku daga baƙin talaucin da kuke a da. Alkhairin da har gobe kuke cin shi. Kar ki manta, mahaifinmu ne ya muku gatan da iyayenku suka kasa yi muku. Sannan da dukiyarmu ta gado kike cin abin da ke gabanki. Kika sa abin da ke jikinki. Kuma magana da ke faɗa akan Ma'u, za ki maimaita haka ranar gobe kiyama. Sannan ki sani har gida aka sace ta a gabanmu. Ƙanwata ba fasika bace irin yadda mahaifinki yake danne 'ya'yan mutane a cikin shagon injin niƙa. Ta kurma ihu tana faɗin, kana jin ta ko Sani? Ni? Ban saurare su ba, na fice da sauri har ina tuntuɓe, yayin da ko kunya bai ji ba. Ya biyo ni yana cewa mai gadi, kamo min ita don ubanta. Amma mai gadin ya kamar bai ji shi ba. Muka buɗe ƙofa muka fice. Har ga Allah, maganganunsu sun min ciwo sosai. Har muka isa gida ina share ƙwalla. Haka muka ci gaba da kiran mama, amma matan nan ta ki ɗauka. Tun mana mata uzuri, har muka kai ga tunanin da gayya ta ki ɗaukar kira. Da haka na ce da ya Abba ya tura mata message. Kuma ko da ya tura mata bata kira ba, bata yi reply ba, kuma ya yi delivery. Da haka muka tashi muka tafi police station, mu biyu kawai. Suka ɗauki statement ɗinmu, suka karɓi namba ya Abba a shiririce, sannan muka dawo gida. Wallahi daga ni har shi babu wanda ya sa wani abu a cikin shi duk yinin rana. To kuma yunwar bana jin akwai mai ji a cikinmu. Yayin da muka yi zugum-zugum muna kuka kamar wanda aka ma rasuwa. Mutane na shigowa jefi-jefi suna mana jaje. Ko da yake da irin wannan har gwamma mutum ma ya rasu ka san baya raye. Amma yanzu ba mu san halin da take ciki ba, ba mu san inda take ba. Sun kashe ta ko ko tana raye? Duk da ba ma tunanin za su kashe ta, saboda dai irin wannan idan aka ɗauki mutum sun fi cewa a kai kuɗi, idan ba a kai ba ne suke kashewa. Dan jiya da ya Mu'allim ya samu labarin abin da ke faruwa, sukuni ya gagare shi, yayin da hankalin shi ya mummunan tashi. Ya ɗauka cewa zai iya watsar da su har abada. Ya ɗauka zai iya farin ciki idan wani abu mummuna ya same su. Ashe ba haka ba ne. Ashe su ɗin wani ɓangare ne na rayuwar shi. Ya limshe idon shi. Kyakkyawar fuska ta yake hangowa ɗauke da hawaye. Ya buɗe su da sauri tare da dafe kansa yana kiran sunanta. Zainaba! A daren haka ya kwana juyi kamar yadda ya tabbatar ba ta yi bacci ba. Washe gari ya kasa daurewa. Tun da safe ya kira mama a waya. Bayan sun gaisa, ta tambaye shi yanayin, ya ce alhamdulillah. Sannan ya kira sunanta a sanyaye. Mamana, na'am, Sadiku na, ta faɗi da murmushi a fuskarta. Da gaskiya cikin ranki kin amince musu ‘'ya'yan mama Nafisa? Ta murmusa tare da limshe ido tana faɗin, bare ma idan har mun fara son su kafin mu san ko su wane ne. Dan Allah mamana, ya lankwashe murya. A sanye Fannata ta ce, Abubakar, idan har ba za mu so su don suna ‘'ya'yan Nafisa ba, ba ka ganin ya kamata mu so su saboda ‘'ya'yan Haisam ne? Kuma ma a aje magana Haisam guri ɗaya. Bai kamata shari ya sa mu manta da alkhairi ba. Abubakar, tun muna yara muke tare da Nafisa. Mun ci abinci a faranti ɗaya. Mun sha abin sha a kofi ɗaya. Mun yi wasa tare, mun yi kuka tare, mun yi farin ciki tare. Nafisa ta taimake ni, ni ma haka. Na san ta, na san halinta tun kafin ta haɗu da Sufyan. Tana da kyakkyawan ɗabi'u a da. Ta rantsa idanunta gam, kafin ta buɗe ta ci gaba da faɗin, Abubakar, ta mana laifi, laifi mai munin gaske. Amma ba shi zai hana mu so ‘'ya'yanta ba. To me yasa Sama? Duka ba laifinsu ɗaya ba? Ta tsara mishi ido, a kausashe ta tambaye shi, kana son ta ne? Ka faɗa min gaskiya Abubakar. Ya yi saurin girgiza kai yana faɗin, a'a, wallahi ba na son ta. Ban taɓa son ta ba mama. Kawai dai na tambaye ki ne. Ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, Abubakar, idan har ƙoda ɗaya ce ta lalace a jikin mutum, za mu iya rayuwa da ɗaya har zuwa lokacin da kwananmu za su ƙare. Amma idan har duka biyun suka lalace, a Sadiku ba za mu iya rayuwa ba, har sai an canza mana ɗaya. Ka ɗauki misalin Haisam da Nafisa, sannan ka ɗauki misalin Asiya da Sufyan. Duka abu ɗaya ne? Ya girgiza kai jikinsa a sanyaye. Ta ɗan murmusa. Masha Allah. Faɗa min, ya Zainabar tawa take? Me yasa yau aka min maganar ta? Cike da jimami ya kwashe duk abin da ya ji a unguwa ya faɗa mata. Ta yi jimami sosai, tare da ya masa faɗan me yasa tun da ya ji bai je ba. Sannan ta umarce shi da ya maza ya je ya ji halin da ake ciki, sannan ya sanar da ita. Wannan ne ya ba shi ƙwarin gwiwa sosai. Bayan ya aje wayar ya miƙe watsa ruwa, sannan ya zura manyan kaya ya fita. Sai ƙamshin sassanyen turare yake. Sai yanzu na so mu fahimta sau tari haihuwar ‘ya'ya biyu ko ɗaya a tsaida haihuwa ba riba ba ce, sai ma tarin cuta daga wanda aka haifa ko kuma iyalan shi. Duka wannan matsatsalin muna shiga ciki ne saboda iyayen Abba su biyu kaɗai suka haifa suka tsaida haihuwa. Daga Abba mu sai Baba Sani. Suna ganin kamar wayewa ce da boko.
Sai gashi yanzu abin bai ƙare mu da komai ba. Dan da a ce abbanmu na da wani ɗan uwa bayan Baba Sani, da wallahi abin ya zo mana da sauƙi. Saboda ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai na Allah. Amma yanzu gashi sun rasu, sun bar mu da takaicin abu. To ina ma ga waɗanda ake haihuwarsu su ɗaya. Mutum bai da abokin shawara balle ya samu wanda zai ɗora kanshi a kafaɗar shi ya kuka. Idan ya kauce kuma iyalan shi na cikin tangal-tangal, babu wanda za su kalla su ce ɗan uwan ubansu ne ko kuma uwa. Na ɗora kaina akan cinyoyina ina sharar ƙwalla lokaci zuwa lokaci. Kin ci abinci? Na tsinkaye Abba na faɗa bayan ya kwashe abin sallah. Abinci fa ka ce? Ya Abba, ba zan iya cin wani abu ba bayan Ma'u ba ta kusa da ni. Bai ce min komai ba ya miƙe ya fita. Jima kaɗan sai gashi da ɗaurin fura, damin inji. Ya miƙo min yana faɗin rashin cin abinci ba zai amfane ki da komai ba. Wadda ma ta haife ta tana can gidanta hankali kwance. Na ɗago na zuba mishi ido. Sai na ji wani takaici ya tarnaƙe zuciyata. Na janyo wayar shi da ke kan tabarma, na fara dialing ɗin nan bata. Sai da na mata kira biyar, sannan ta ɗaga tana faɗin wai ku ba ku san ku kira mutum sau ɗaya ba ku ƙyale shi? Wannan wani irin rashin hankali ne? Uwata ce, amma ban san lokacin da na ce irin wanda muka gada daga gare ki ne mama. Irin wannan rashin hankalin da ya sa ‘yarki na hannun masu garkuwa da mutane, amma biki sani ba. Zainaba! Kit, na yanke wayar, na kifa ta akan tabarma. Domin saƙon da nake son na isar ya riga ya isa. Kuma har ga Allah bana son na ƙara jin wata magana daga gare ta. A tunanina za ta shiga tashin hankali ta biyo kiran, amma wallahi matan nan ko a jikinta. Wannan ne yasa na ƙara jin tsanarta, na ji ta gaza a matsayin mahaifiya. Na kifa kaina a ƙafafuna na ci gaba da rizgar kuka. Yaya Mu'allim na jiran ki a waje. Ya Abba ya faɗi cikin rashin damuwa. Sannan ya ci gaba da faɗin ban san me yasa har yanzu kika ki fahimtar yi wa Nafisa kuka asara hawaye ba ne Zainab. Ba ita nake wa kuka ba ya Abba, wallahi tausayin Ma'u nake ji. Ban san halin da take ciki ba. Ka tuna lokacin da suka sace Shehu. Sun ce a biya kuɗi, kuma an biya, amma suka kashe shi. Da aka kawo gawar shi, kana gani fa, leda suka ƙona a kan shi. Na sake fashewa da kuka. Jikin shi ya yi sanyi yayin da ‘yan ƙananan hawaye suka gangaro akan kumatun shi. A raunana ya ce, insha Allahu babu abin da zai samu Ma'u. Ki tashi ki je yana jiranki. Ya sake maimaitawa. Kamar na ce ba zan je ba, amma na kasa. Na miƙe a sanye na fice, dama jikina da hijabi. Yana fita ya kafe ni da fararen idanun shi. Na raɓe daga cikin bango kaina a ƙasa, yana wasa da hannayena a cikin hijabi. Da kyar na buɗe baki na gaida shi. Ina wuni? Lafiya lau, alhamdulillah. Ya kuke? Ba lafiya ba ya Mu'allim. Na faɗa cikin rawan murya. Ya yi jim na ‘yan sakanni kafin ya buɗe baki a raunane. Ya ce komai zai daidaita, komai zai zama tarihi da izinin Allah. An sace Ma'u ya Mu'allim. A gabana suka tafi da ita. Ta kwana a gurinsu. Ban san me suka mata ba. Ban san wani hali take ciki ba. Na kifa kaina a cikin tafuka hannuna ina kuka. Ban san yaushe ya ƙaraso kusa da ni ba, sai na ji ni'imtaccen ƙamshinsa a kusa da ni. Yayin da numfashin shi ke sauka gab da ni. Na ɗago ina kallon shi. Ya jingina da bango shi ma, hannayen shi zuba a cikin aljihun shi. Cikin wata irin tausasshiyar murya ya kira sunana. Zainaba. Ba amsa ba. Ya ci gaba da faɗin ki yi imani da Allah a duk inda Asma'u take, zai tsare ta. Yarinya ce, ba zai taɓa bari ta wulaƙanta ba. Kin ji ko? Na gyaɗa kai a sanyaye. Ya ƙara sassauta murya ya ce faɗa min, ya hakan ta faru. Na faɗa mishi tiryan tiryan abin da ya faru, tun daga shigowarsu har fitarsu. Nan da nan idanun shi suka sauya kala, ya furzar da zazzafar iska daga bakin shi. Kai tsaye ce turo su aka yi Zainaba. Na yi saurin girgiza kai ina faɗin, batan hanya suka yi ya Mu'allim, saboda ba mu da abin da za a turo su su ɗauki Ma'u saboda shi. Ya limshe ido yana girgiza kai. A'a Zainaba, me yasa ba su tafi da ke ba, idan har batan hanya suka yi? Kar ki manta, duka gidajen da suke zagaye da ku sun fi naku kyau da komai, amma suka tsallake suka zo gare ku. Tabbas turo su aka yi su ɗauke ta. Na yi shiru ina son na gasgata zancen shi, saboda ya ɗaure min kai. Wani sakare ne zai turo su gare mu? Duk unguwan nan babu wanda bai san yadda muke ci da ƙyar ba. To ko gadon mu ake wa? Na saki murmushin yaƙe, a kam ya kamata su san gadon mu baya gare mu, kuma ba mu isa a sai da tsinke don a ceto mu ba. Ki tuna Zainaba, babu wanda kike tunani zai iya muku haka? Ya katse min ɗan guntun tunanina. Akan me ya Mu'allim? Ko saboda kuɗin da abbanku ya bar muku? Wani ja'irin murmushi ya subuce min. A hankali na ce ya Mu'allim, Ba na jin haka. Saboda idan dan kuɗi ne, ai ba sa hannunmu. Kuma da za mu amfana da su, da ba mu zauna a haka ba. Ba kya zargin mijin mamanku? Ya kafe inda ido. Na yi shiru na ‘yan sakani. Sufiyan fa yake nufi. Da sauri na girgiza kai ina faɗin, me zai sa ya turo a sace Ma'u? Bayan ya san kuɗin mu a hannun shi suke, shi da Baba Sani. Kuma ya sani kuɗin sun fi rayukan mu daraja. Kuma ya mu'allin, idan har Sufiyan zai sa a mana haka, to ni zai turo a kashe, ba wai a sace ba. To shi a na guwafa. Na kalle shi da sauri. Ban san ina ma ya ji wannan sunan ba. Na girgiza kai ina faɗin baya da wani dalili. Ya sake jeho min tambaya har lokacin idanun shi na kaina. Ko na aure? A'a. To babu wanda yake faɗa da Abba? Ko yake jin haushin ku? Na rausayar da kaina ƙasa, na ce, ya mu'allim. Ya furzar da iska ya ci gaba da faɗin, irin waɗannan mutanen turo su ake yi, Zainaba. Ba haka kawai suke zuwa ba. Da a ce a hanya suka tare ta, wannan za a iya kiran shi da tsautsayi. Sai nake ganin maganganun shi kamar akan hanya suke. Na ɗago na zuba mishi idanu. Ba na tunanin Sufiyan, saboda ko da muka je, cewa ya waida ni aka ɗauka. Kuma ba na tunanin abe na guwa. Dalilin aure ba dalili ba ne da zai sa ya ɗauke ta. Baba Sani kamar wannan cire shi a layi. To ko tunaninsu na kan gadon da aka bar mana. Idan haka ne kan mun shiga uku. Domin bana jin akwai wani abin kirki, kuma bana jin duk duniyan nan akwai wanda zai iya biyan kuɗi idan sun nema. Sai na ji hankalina ya ƙara tashi. Na juya baya na haɗe kaina da bango na fara kuka. Zainaba, kuka ba zai amfane mu da komai ba. Addu'a ya kamata ki yi. Cikin kuka na ce, ina yi. Ki ƙara, kin ji ko? Na gyaɗa kai. Ya ci gaba da faɗin, insha Allahu ba za su cutar da ita ba. In dai haka ne kuɗi kawai za su buƙata, ku bar wayar ku a kunne, saboda ko da yaushe za su iya kira. Sannan idan sun kira, please ku sanar mun, kun ji ko? Mu ci gaba da addu'a. Na gyaɗa kai a sanyaye, sannan muka yi ban kwana bayan ya rubuta min 'yan addu'o'i a takarda ya tafi. Tabbas na ji daɗin zuwan ya mu'allim. Hakan ya nuna min yana da kyakkyawan zuciya, kuma na ɗan ji nutsuwa sosai. Maganganun Zainaba sun mugun bata mamaki da takaici. Ko kaɗan bata taɓa zaton ‘yarta za ta kira ta da mara hankali ba. Ta sa gefen rigarta ta share guntayen hawayenta da yake ambaliya a fuskarta. Gefe ɗaya kuma tunanin Ma'u take, duk da dai Sufiyan ya faɗa mata ƙarya suke, kawai suna son su tayar mata da hankali ne. Ta lamshe ido, tana jin ya kamata ta je domin tabbatar da gaskiyar. Kafin ta yunƙura ya shigo da kwaf cike da ruwan rubutu. Ya zauna gefenta tare da janyo hannunta na hagu. Ya shiga murza a hankali yana faɗin, "What are you thinking?" Ta janye hannunta tare da rausayar da kai gefe ɗaya, tana faɗin, ina son na je na dubo su Zainaba ne. Mu je tare? Ya kanne mata ido ɗaya. Mamakin shi ya kama ta. Ta ƙura mishi ido fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma shi umin murmushin ya sakar mata tare da lakace karan hancinta yana faɗin, da gaske? Hmm? Ya gyaɗa mata kai, ya kai kofin bakinta. Ba musu ta karɓa ta shanye saboda dama ita ɗin ta buƙata, saboda mugayen mafarkan da take fama da su. A sanye ta ce, "Thank you. Anything for you, my love." Ya sambaci goshinta tare da ɗora hannun shi akan nata, yana faɗin, "Can you call my name?" Sufiyan. Nafisa suka kwashe da dariya baki ɗaya. A cikin kunnenta ya raɗa mata, tashi mu tafi. Ta miƙe da sauri ta canza kaya sannan ta saka hijabi suka fita. A cikin mota take tambayar shi yaushe ita za ta dawo. Ya kalle ta ya kau da kai kamar bai ji me ta ce ba. Da yake ta san bai mata maganar sama ba, saboda ya ce bata damu da ita ba. Da haka ta kamo hannun shi, ta maraice murya tana faɗin, "Please. Kin damu ne?" Ta gyaɗa kai da sauri. Sosai ma. Sufiyan, ina son Sama fiye da ‘'ya'yan da na haifa. Ya murmusa. Da gaske? Ta sake gyaɗa kai da sauri. Wallahi. To ki tsaya mata ta samu abin da take so. Ya faɗi yana kallonta. Ta ɗan murmusa cike da ƙwarin gwiwa ta ce, insha Allah. Kin tabbata? Ta gyaɗa kai. Duk da tana jin abu ne mai matuƙar wuya. Za ki sa ‘yarki ta wanke ni? Kai tsaye ta ce, ni ce ma zan wanke ka, Sufiyan. Ya kalle ta da sauri, muryar shaharawa take wajen tambayar ta. Kenan kin san dalilin da ya sa yi min haka? Kenan da gaske Sama take, kin san shi? Ta gyaɗa mishi kai da sauri. Ya ja ubun birki tare da gangara a ƙasan titi. Ya kamo hannunta a cikin nashi yana tambayar ta, faɗa min, faɗa min matata. Ki faɗa min Nafisa, wane ne shi? Kai tsaye ta ce mishi yaron Fannata ne Sufiyan. Ya jujjuya idanu yana kallonta, tare da taɓe baki kamar wani mai son tuno wani abu. Sunan Fannata ba abu ne mai ɓacewa a ƙwaƙwalwar shi ba.
Amma sai ya ji sam kanshi ya kasa ɗauka. Ya lashi leɓen shi, cikin daskarewa murya ya tambaye ta, "Fannata, wace ce?" Sai kuma ya tsit kamar wanda ruwa ya cinye. Ya wani matsi hannunta da ke cikin nashi da ƙarfin tsiya, yayin da tsoro, firgici da kuma tashi hankali suka bayyana ƙarara a fuskar shi. "Fannata fa kika ce? Wace Fannata?" Ya sake furta cikin rawar murya. Ta gyaɗa kai tana ƙoƙarin zame hannunta daga nashi, domin ba ƙaramar matsa ya mata ba. Cikin rauni ta ce, "Fannata dai ƙawata Sufiyan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina nufin wancan yaron ɗanta ne? Abubakar ƙanin Nafisa? Ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Ta hau jujjuya kai tana kallon shi. Cike da tashi hankali ya saki hannunta, ya dafa stiyarin tare da kifa kanshi a jiki. Yana rawar sanyi. Sunan Fannata ke yawo a kanshi. Ko a mafarki bai taɓa zaton wani abu makamancin wannan zai ratsu a tsakaninsu ba. Shake rikitacciyar murya ya furta, "Tashin hankali." Da dafa bayan shi a sanyaye, kamar jira yake, ya ɗago kanshi da sauri yana tambayar ta, "Kin tabbata?" "Mm." Kan ubanca. Ya sake furta yana kallanta. A take komai ya kwance mishi. Aika aikar da ya aikata a shekarun baya ta fara dawo mishi kamar an saka tariya. Ato, ai dama aka ce idan zaka gina ramin mugunta, gina shi gajere. Ka gama ɓata mata suna, yanzu kuma kana son haɗa zuri'a da ita. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.